Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 20. Eh, muna asibitin. Ta jinjina kai kamar abban na gabanta, sannan ta sauke waya daga kunnenta. Kuma ba a ƙara minti 20 ba ya sake kira. Lokacin da ta fita yana tsaye a bakin ƙofar emergency ɗin. Ta hango shi, sai ta manta da wani aure, ta manta da tarin jama'a da suke kaiwa da kawowa a haraba asibitin. Ta ruga da gudu, irin gudun da take lokacin da tana ƙasa da shekaru 5 idan ta ji shigowarsa. Ta faɗa jikin shi kamar yadda bai kunyata ta ba ya riƙe ta, sai dai ta ɗauka za ta fashe da kuka ne. Za ta yi yadda ta saba duk sanda take da wata damuwa in ta gan shi, amma banda yaji babu abin da idanuwanta suke, babu ko ɗigon hawaye. Ina ta murna ina gaya kowa Mairama ta girma yanzu, ashe da mun taho tare da sun yi min dariya. Murmushi ya ƙwace mata, da ta ɗago daga jikinsa sai suka haɗa ido da baban Tudun Wada. Ta ji wata kunya ta lulluɓe ta, da sauri ta ja ɗan kwalinta da ya sauka daga kanta ta rufe. Cikin ƙaramar murya ta gaida shi, ya amsa yana mata murmushi. Yana gida lokacin da Alhaji Sa'idu ya kira shi yake faɗa masa Haris ba shi da lafiya. Ya so ya kawaici, jan Alhaji Sa'id ɗin ya ce masa ya shirya zai je Kana. Sai kuma ya ƙara masa da ban san ko za ka samu sarari ba sai mu tafi tare. Haka kuma Hajiya Rumana ta yi tsalle ta ce sai an taho da ita. Ya san ko ya yi hargagi ko ya tafi ya bata sai ta biyo bayansa. Shi ya sa ma ya ce ta shirya kawai. Sai direban shi ya biya da su gidan Alhaji Sa'id suka taho tare. Dan Maryama bata kula da ita ba ma sai lokacin. Dan tana bayan Alhaji Mustapha ne. Ina wuni? Ta faɗa da wani yanayi a muryarta. Sai da ta watsa mata wani kallo sannan ta amsa kamar mai ciwon maƙoshi. Ba ƙaramin ƙoƙari Maryama ta yi ba na ganin bata taɓe bakinta ba. Shi yasa ta yi saurin juyawa suna rufa mata baya. Tana kallo abansu da baban suka nufi wajen receptionist ɗin. Ita kuma ta koma wajen momi da ta taso ganin su. Ta gaishe da Hajiya Rumana, amma da yake babu idon Alhaji Mustapha sai ta yi watsi da ita bayan ta jefa mata wani kallo a wulaƙance. Da Maryama ta kalli momin sai ta yi mata murmushi, duk da fuskarta ta nuna bata ji daɗin abin da Hajiya Rumana ta yi mata ba. Ita matar burge ta tai yadda ta shigo cikin ƙasaita. Masu kuɗi suna burge ta, suna yi mata kyau, amma kuma ba ta son wulaƙanci. Inda duk ta ga za a wulaƙanta ta tana kiyayewa sosai da kuma kama kanta. Shi yasa ta ce wa Maryama bari in ƙaro ruwa. Ita kuma lokacin hankalinta ga baki ɗaya yana kansa Abba. Dan ta ga likitan nan na ɗazun ya fito, kuma sun bi wani lungu tare. Zuciyarta ta buga kamar tana son fitowa daga ƙirjinta ta bi su ko za ta ga abin da za su faɗa. Uban me kika bashi? Wato kin aure shi kuna son ku kashe min shi ke da ubanki ko? Hajiya Rumana ta yi magana da ta ratsa cikin tunanin Maryama kamar ta saka lasifika. Zuciyarta ta fasa kawai take tunda suka kamo hanyar Kano. Alhaji Sa'idu ya zauna a gidan gaba, ita da Alhaji Mustapha suna baya. Ji take kamar ta shaƙe shi kowa ya huta, kamar kuma motar ta bigi wani abu, shi ɗin ya fita ta gilas. Babu kalar tunanin da bata yi ba. Dan da aka yi auren nan ta rasa gane kan Haris. Ya botsare mata kamar ba shi ba, kamar wanda aka juya a ƙwaƙwalwa. Yanzu kuma an zo an ce ba shi da lafiya har an kwantar da shi a asibiti. Haris ɗinta, yaron tun tasowarsa sai ya shekara 2 ko zazzaɓin rana ɗaya ba. Haƙori ma Haris sai dai kanshi ya zafi, haka ta dinga ganinsa a bakin shi. Ai ta riga ta san wannan auren ba na Allah ba ne, auren jari ne Alhaji Sa'idu ya yi da yasa. Maryama ta ji ta tar, ta ji abin da ta faɗa. Ita tuntuna ba ta son matar, ba ta yi mata ba, kamar yadda ta san abanta ma da ya sanadin haɗuwar ƙaddararsu waje ɗaya ba a bakin komai yake a wajenta ba, balle kuma su karan kaɗa miya. Magana nake miki kika tsare yanda ido kamar wata sa'arki, fitsararriya mara tarbiya. Wani abu ya zo wuyan Maryama ya tsaye. Kalaman Hajja suka da mata lokacin da suke kallon wata tasha Hausa. Suna ta rakadin surutu akan rashin tarbiyya da kuma rashin kunya irin ta 'yan fim. Don da an ce maza ne suke cika danƙan a wajen, har da 'yan kallo. Amma haka za su kwanta ba su ji komai ba, su yi rawa su markaɗe can su juya can. Sai Adda Maimunatu ta ce iyayensu ne ba su yi musu tarbiyya ba. Daidai shigowar Haja. Ki roƙi gafarar Allah, su kuma ki roƙa masa shiriya. A duniya babu wata uwa da take so ta ga ɗanta ya lalace. Komai sakacin da za ta yi da tarbiyyar shi kuwa. Fatanta a ce ya fi kowane yaro tarbiyya, ya fi kowane yaro nagarta. Duk yaron da kuka ga yana wani abu, Kar bakinku ya sake ɗauka alhakin iyayen shi. Ba ku san iya baccin da suka rasa kan wannan abin da yake aikatawa ba. Kuma a ranar ta ƙara gane dalilin da yasa ko dan ba ta kwaso a makaranta take fargaba a ce Hajja ta ji, ko in ta yi wani abu da ta hana ta. Saboda ba ɓacin rai kaɗai take gani a fuskar Hajjan ba, har da fargaba mai yawan gaske. Shi yasa da ta ji tana son ta ƙuntata Hajiya Rumana, musamman da babu idon kowa a wajen. Ta yi wani guntun murmushi ta ce, ki yi haƙuri Hajja, babu abin da na bashi wallahi. Wiwi ce ya sha ta yi masa yawa. Kuma akan idanuwan Maryama Hajiya Rumana ta yi wani tangaɗi kamar tana shirin faɗuwa, ta ƙara gyara tsayuwarta. Amma girman jikinta ya taimaka mata wajen ɓoye irin kaɗuwa da ta yi. Magana ta da ke ta. Dukan da ya sanya ran Maryama yana sa abin da ya taso mata ya tsaye a wuya ya sauka. Shi ne fa muka kawo shi asibiti. Amma na ga likitan ne ma ya ja su Abba. Ƙilan bayani zai musu tunda ya tambayi me ya faru na gaya masa. Ba ki ga yadda muka shigo asibitin nan ba ne. Kin san Allah ba za ki. Cikin wata murya da izzata ta sauka Hajiya Rumana ta katse Maryama. Za ki rufe min baki ko sai na kwaɗe ki a wajen nan. Bayanin ubanki zai yi musu? Ke waye ake ki gaya masa? Waye ce miki abin da ya saka shi rashin lafiya kenan? Ita tunda aka yi wannan kes ɗin na makaranta ta cire abin daga ranta. Haris bai daina ba? Bai daina sha ba? Allah ne shaida ba ƙaramin alfahari take ciki ba ganin yadda alaƙarsa ta gyara shi da Alhaji Mustapha. Yadda duk hira sai ya sako zancen Haris ɗin. Sai ya dinga bata labari akan Haris kamar ita bata magana da shi. A wurin da nema da yake tana fushi da shi har yanzu ta janye jikinta, shi ma kuma ya share ta. Ta san ya ji daɗin yadda Haris bai watsa masa ƙasa a ido ba. Yanzu idan ya ji cewa yana shan wiwi me zai faru? Hanjinta sai kaɗawa yake. Ta bi hanyar da ta ga sun bi tana barin Maryama da ta samu waje ta zauna. Haka kawai sai ki zage ni ban yi miki komai ba? Mata sai baƙar fuska da baƙar zuciya. Ta faɗi a ranta. A gefe ɗaya tana fatan Allah ya sa kar a faɗa su Abba wani abu. Sai dai fatanta bai karɓu ba sam. Dan babu wani abu da likitan nan bai warware musu ba. Ya nuna musu hoton da aka yi wa Haris ɗin. Ina so ku sani ne tunda ku ne iyayen shi. Yaron ku na buƙatar taimako don ya rabu da abin da yake sha. Ina so ne muku bayani yadda hankulanku ba zai tashi ba. Huhunsa na gab da samun matsala in har bai tsagaita da shan abin nan ba. Musamman irin yadda ya ɗin nan babu komai a cikinsa. Yanzu haka jininsa muke ƙoƙarin ganin ya sauka daga hawan da ya yi. Sannan bugun zuciyarsa ma ya stabilizing. Alhaji Sa'id shine mai tarin tambayoyi, saboda Alhaji Mustapha kamar an liƙe masa baki. Kanshi ma a ƙasa yake, ya kasa ɗagowa, don bai san ta inda zai fara haɗa ido da Alhaji Sa'id ba. Idan ya yi zaton ya nemi alfarma a haɗa auren Maryama da Haris ne saboda wannan dalilin fa. Bayan shi babu abin da yake gani a tare da Haris ɗin, sai nutsuwa da hankalin da ya yi. Haris ɗin da waya 10 za su yi, 8 daga ciki sai sun tattauna akan kasuwanci da kuma plans ɗinsa. Sai ya yi masa wasu kalamai da suke nuna irin zurfin da tunanin shi ya yi, irin yadda hankali ya fara zauna masa. Ashe a gefe wiwinsa yake sha har yanzu bai daina ba, ba bari ya yi ba. Kuma shi ne dalilin da ya sa Alhaji Madu ya hana shi auren Aise. Sanda suka fito daga ofishin likitan kuwa, sai da Alhaji Sa'id ya taɓa shi tukunna. Ƙafafuwansa ma har haɗewa suke. Ya kusan yanke jiki ya faɗi ba don Alhaji Sa'id ɗin ya riƙe shi ba. Haba Mustapha, wani irin abu ne wannan? Sai ya jingina bayan shi da bangon wajen, cikin rauni ya kalli Alhaji Sa'id. Wallahi Sa'idu ban san ya ci gaba ba. Ka san lokacin da aka yi kes ɗin ai. Wallahi na ɗauka ya bari. Na ɗauka ya daina, shi yasa har na nema masa auren nan. Wallahi. Kallon da Alhaji Sa'idu ya masa na yasa ya kasa ƙarasa magana. Ashe Haris ɗin naka ne kai kaɗai Mustapha? Ashe akwai abin da yake buƙatar rantsuwa a tsakaninmu? Ashe Maryama da na miƙa Haris babu taraddadi sanin cewa taka ce ita ma, kai ba haka ba ne a wajenka? Kai yake girgizawa ya kasa magana. To me yasa kake min wannan maganganun kamar wanda ya min wani laifi? Ba za ka bar ni in ji da abin da yake damun yaro na ba, sai ka ɓata min rai? Kamar a lokacin ƙuruciyarsu, idan Alhaji Mustapha ya yi halin shi na zuciya an kasa tankwara shi, ya ƙi jin maganar kowa sai an kira Alhaji Sa'id, sai ya ce ka yi haƙuri to Sa'idu. Alhaji Sa'id ɗin ya girgiza kai. Har rashi ciwon Haris ɗin ya fi damunsa fiye da shaye-shayen da aka ce ya yi. Wannan ai yana daga cikin ƙaddararsa, yana kuma yi masa addu'a. Zai ƙara da wannan ne yanzu. In suka haɗu su duka sai Allah ya yaye masa. Tare suka koma reception ɗin. Tunda an ce Haris ɗin ya yi stabilizing, za su canza masa ɗaki ne su ci gaba da monitoring ɗin shi na kwana 2. Kafin daga nan a san matakin gaba.
Sun je suka ƙarasa duk wani cike-cike da ake buƙata. Hajiya Rumana na mai da ƙafarta inda Alhaji Mustapha ya cire tashi. Dan da ta je ta rasa inda suke, dole ta dawo. Bai mata magana ba. Amma dai ba zama za mu kwana ba, tun daga matarsa, kuma akwai ‘'yan uwa a nan ɗin. Alhaji Mustapha ya faɗa. Ni dai zan zauna sai ya warware gaskiya, cewa Hajiya Rumana. Ya juya ya mata wani kallo ba tare da ya ce komai ba. Alhaji Sa'id ya san Momi za ta zauna da Maryama idan kwana ya kama, sannan za ta yi tsaye akan duk wani abu ma. Mata ta fi Murtala zumunci. Shi kanshi yadda take kira tana gaida shi, haka yaranta, Murtala baya kira. Amma yana so ya magana da Maryama, ya zauna da ita ko na mintuna ne. Babu laifi, mu dai jira zuwa yamma mu gani. In aka canza masa ɗaki sai mu tafi. Bari in magana da Maryama. Dan ya ga kamar Hajiya Rumana ma tana buƙatar keɓewa da mijinta. A lokacin Momi bata dawo cikin wajen ba, dan can ƙasan wata bishiya ta samu ta sa takalmata ta yi zamanta a wajen. Alhaji Sa'id ya samu ya zauna kusa da Maryama da take ta wasa da wayar hannunta. Mai raman abanta, midwife ɗin gidana. Da kin gama karatu ma ai da yanzu ke ce zaki duba Haris ɗin ki masa allura. Ta yi murmushi mai sauti tana hango za ta yi wa Haris allura. To zai ma yadda? Shi ɗin da take ganin rashin yadda da abubuwa da dama game da ita? Zai yadda ta san abin da take yi ya miƙa mata jikinsa? Kai Abba, ni da zan dinga karɓan haihuwa? Ai ba za a kawo ni irin wajen nan ba. Shi ma dariya ya ɗan sauke numfashi. Ya kuke, Mairama? Ba lafiya lau ɗin da kike ce min a waya ba. Ya kuke? Ya ƙarasa magana a hankali cike da fatan ta fahimci abin da yake nufi. Sai da ta kalle shi tukuna ta ce, Abba, lafiya lau. Wallahi lafiya lau. Yana min kirki sosai. Tunda ya dawo ne baya jin daɗi, amma muna lafiya. Ya sauke wani numfashin da bai san yana riƙe da iskar shi ba. Kin san me yake damun shi? Ta ɗaga kai a hankali. Likita ya mun bayani, na san zai ƙare miki kema yadda zaki taimaka masa ya kula da lafiyarsa. Na san zaki iya ko? Ta sake ɗaga kai. Yauwa ‘yan mata na, na san ba za ki bani kunya ba dama. Allah ya miki albarka. Daɗi ya ratsa ta. Dama ta san Abba nata mutum ne mai yawan uzuri, mai yawan fahimta. Ko da an faɗa masa hankalinsa ba zai tashi ba, wataƙila dama ya sani. Amma Abba, ai babu kyau shaye-shaye. Ya jinjina mata kai. Shi yasa nake so ki fara masa addu'a idan kin yi sallah. Allah zai yaye masa. Zai bari. Sai kin dage sosai, kin taya shi kula da kansa. Ta ɗan yi shiru. Amma Ada Zahra ta ce shi ne zai kula da ni, tunda shi ne babba. Alhaji Sa'idu ya yi shiru. Sai can ya ce, kin tana sanda na yi hawan jini? Aka bani magunguna? Ta ɗaga kai da sauri, dan da lokacin faɗuwa ya suka yi ta kuka kuwa. Aka ce jinin shi ne ya hau, amma gajiya ce, ba wani abu ba ne da za su ɗaga hankalinsu. Ita dai nata bai kwanta ba. Ke kika riƙa bani magunguna idan lokacin sha yayi. Ke kika kula da ni har na shanye don kan in dinga mantawa. Kai ta sake ɗagawa, don wannan abin da ya mata a lokacin ya sama mata da nutsuwa ne. To kwatankwacin wannan kulawa ake nufi. Shi ne babba, amma a wajen kula da lafiyarsa ke ce babbar. Ta gane sosai, ta fahimta, za kuma ta yi duk wani ƙoƙari da za ta iya. Su Abba ne suka fita suka siyo musu abinci da abubuwan ma da yake tunanin za su buƙata. Har da mai gadinsa da bai tafi ba, ya samu waje ne ya zauna. Sai Alhaji Mustapha ya ce direban shi ya ja mota Haris ɗin ya kai su gida, har da Maryama da Momi. Dan Maryama ta ɗauko abubuwan da suke buƙata tunda za ta kwana a asibiti. Haka aka yi. Wajen ƙarfe 5:30 aka sake wa Haris ɗaki don sun ce bacci yake. Alluran da aka yi ba su sake shi ba. Suna dai ta canza masa ƙarin ruwa. Ba ƙaramin rikici Alhaji Mustapha suka yi da Hajiya Rumana ba, sai da ya rantse ba za ta kwana ba tukunna ta haƙura. Tana ta share hawaye, musamman irin ramar da ta ga Haris ɗin yayi kamar wanda ya yi wata yana ciwo. A ranar ta yi niyyar washe gari ma sai ta dawo, ko Alhaji Mustapha bai bata ta kwana ba. Haka za ta yi ta zarya tsakanin Kano da Kaduna duk rana sai ta ga ya warke ras. Bayan tafiyar su ne Momi ta ce wa Maryama ta zauna wajen Haris ɗin, ita ma za ta je gida ta yi musu abincin dare sai ta dawo. Kafin ta tafi ne da likitan ya sake shigowa ake faɗa masa mutum ɗaya ne kawai zai kwana wajen. Momi ta so an yi wannan magana kafin tafiyar su Alhaji Sa'id, dan su yi musu magana su barta ta kwana ita ma. Akwai nurses da za su kula da shi ko da babu kowa ma. Mu mun fi son haka. Dole ta je ta dawo da Maryama abinci. Wajen ƙarfe 8:30 ta tashi da niyyar tafiya, tana ta jin kamar kar ta tafi.
Saboda tausayin da Maryama ta bata. Za ki iya kwana babu wata matsala kuma Maryama? Tun da sassafe zan zo insha Allah. Ko da abanki zai kira ki ce masa muna tare, kar hankalinsa ya tashi. Dan murmushi Maryama tai. Babu wata matsala momi. Ai kin ga sun ce kila ma sai goben zai farka saboda alluran da suka yi masa. Da na yi sallar isha ne ma kwanciya zan yi. Haka suka yi sallama, ta koma cikin ɗakin ta yi sallar isha. Da ta ida sai ta ja kujera a saitin gadon da Haris yake kwance, ta zauna tana ƙare masa kallo. Ya rame, ya rame sosai. Haka Hajiya Rumana ta dinga maimaitawa. Kuma yanzu da ta nutsu ta ga wannan rama a fuskar shi. Ba dai ta kai da ita ɗin ta dinga faɗa ba. Ta bi hannunsa da babu ƙarin ruwa a jiki da kallo. Dan shi ne a saitinta. Baƙin hannun shi, yatsun shi take kallo. An ce za ka ga hannun 'yan shaye-shaye ya yi baƙi. To shi nashi baƙin ne, in ba dai ƙarawa ya yi ba. Sai dai faratansa farare ne ƙal. Sai ka ce ba shi da jini saboda haskensu. Kamar rubutu take gani a jikin ƙaramin yatsan shi. Kafin ƙwaƙwalwarta ta hana zuciyarta kar ta kamo hannunsa da nata duka biyun, ta ji hannun nashi ya yi sanyi. Ta duba yatsan nashi. Rubutu ne kamar an yi shi da baƙin fenti ko tawada za ta ce? Ta karanta sunan jiki. I say. Ta sake kallo tana tsinta kanta da shafa rubutun ta ji akwai alamar shi ko kuma zai goge. Yana nan kuma babu alamarsa a jikin nata yatsun. I say. Wace ce I say? Wani irin suna ne I say? Kamar wanda ya sha ƙasa, haka ya ji maƙoshinsa ya bushe. Ga idanuwansa sun yi masa nauyi sosai. Da yake ƙoƙarin buɗe su, sai ya ji kanshi ya sara. Ya ɗan sake rintsa idanuwansa, ya kuma sake ƙoƙarin buɗewa. Farin bango ya fara gani. Ya ɗago hannunsa da nufin ya murza gefen fuskarsa da ya ji yana ƙaiƙayi, amma sai ya ji wani abu ya soke shi da ya saka shi furta ouch. A hankali yana duba hannun. Ƙarin ruwa ne a jiki. Ɗaya hannun kuma da ya ja, sai ya kalli gefensa da saurin gaske. Wani ɗakin a kunne yake. Tana zaune ta kife kanta a jikin gadon da alama bacci take. Hannunta yana riƙe a yatsan shi guda ɗaya. Ƙaramin yatsan shi. Ya bi hannun nata da kallo, kansa ya masa nauyi kamar an ɗora masa dutse. Asibiti yake ya sani, ya kuma san ita ce ta kawo shi dole da taimakon wasu. Shi yasa bai wahalar da kanshi wajen zurfafa tunanin su waye ba. Balle kuma ta yaya zo asibitin. Sai ya mai da idanuwansa ya limshe. Sai yake ganin shi a tsakiyar rusassun gine-ginen nan na Siriya, kamar an ɗauke shi an cilla can. Ranar farko da ya gane yana son yara, yana son su sosai. Yana aji 4 ne a sakandare. Sun zo hutu, sai suka je duba Barde da bashi da lafiya har an kwantar da shi a asibiti. Lokacin da suka je asibitin akwai yayar shi da ta zo ita ma, da yaranta guda 3, dukkansu mata ne. Ɗaya ce jaririya da bai san ko 'yar wata nawa ba ce. Su 'yan matan an yi musu wani kitso da aka jera a beads. Babbar da ya fara haɗa ido da ita sai ta yi masa dariya. Babu haƙori guda ɗaya a bakinta. Bai san lokacin da murmushi ya ƙwace masa ba shi ma. Zo mu gaisa, ya tsinci kanshi yana faɗa. Sai kuma yarinyar bata bashi kunya ba, ta je ɗin tana riƙe hannun shi haɗi da gaida shi cikin ƙaramar muryarta. Ƙanwata ce dai ta ƙi zuwa ta sake maƙalewa a jikin mamanta. Wannan sarkin tsoron mutane ce, in ji maman, amma ita ma ta burge shi sosai. Kafin su tafi, sai da yarinyar nan ta je wajen shi ta bashi bid guda ɗaya. Ya san ɗaya daga cikin na kanta ne da ta cire. Haka suka bar asibitin da wannan bid ɗin da yake ta wasa da shi a cikin hannunsa. A rana a karo na farko ji cewa idan wata rana zai samu nashi yaran, to yana son mata ne. Ko guda 10 ne, yana son duka su kasance mata ne. Kuma kamar wani haɗin baki, daga wannan rana zai wahala ya fita bai haɗu da yara ba. Har sai da ya fara tunanin ko dai kulasin da baya yi ɗin, shi yasa baya ganin sa haka. Wata rana yana zaune a mota zai hange su suna wucewa, wasu da yunifom ɗin makaranta da 'yan jakukkunan su, wasu ma leda ce riƙe a hannunsa a maimakon jakar. Yunifom ɗin nan ya yi ciɗin-ciɗin da dauɗa, kamar sun shekara ba su ga ruwa ba. Wasu kuma almajirai ne, 'yan ƙanana. Akwai wani lokaci da yana tsaye a wajen mai sayar da kayan marmari zai sai fiya, don yana son abin sosai. In dai zai gan shi sai ya tsaya ya siya. Ya ji a riƙe masa ƙafar wando. Don Allah ka sai min abinci, yunwa nake ji. Yaron da Haris baya tunanin ya haura shekaru 5 ya faɗa. Da ya hannun shi riƙe da wani ƙaton kwanon silba. Idanunsa da alamun sabon hawaye wanda suka bushe a idanuwan shi. Ina mamanka? Shi ne tambayar da ta subuce masa. Saboda a ganinsa wannan yaro ne da bai kamata a ce yana waje a daidai wannan lokacin ba. Kamata ya a ce yana gida ko.
Kusa da maman shi, an yi masa wanka, ba shi da wata matsala banda ta wasanni. An ce ta mutu ba za ta dawo ba, shi ne babana ya kawo ni nan na zama almajiri. Wani abu ya takure a ƙirjin Haris har yana fitar numfashinsa barazana. Kuɗin da bai ko ƙirga ba ya ciro ya bashi, yana kasa cewa komai. Wannan fiya ɗin da ya siya a rana a falon Hajiya Rumana ya bashi a kan kujera. Saboda cikinsa ya cunkushe fal da kwashe baban yaron nan da ma malamin da ya karɓe shi a matsayin almajiri. Yayin da shi wani babba ne a gwamnati a ranar nan da kwana zai sintiri a tsakanin makarantun alluna ana kama masa malaman, ana kwashe wannan ƙananan yaran zuwa garuruwansu. Sai ma an rufe masa iyayen a matsayin jan kunne. Ai ko haka baƙin ciki da takaici zai ta damun zuciyarka da kai da ire-irenka masu wannan tunanin. Saboda su waɗanda alhakin abin ya ta'allaka a wuyansu ba ruwansu, ba shi ne abin da suke kallo ba. Ba a ma magana iyayen da ke ɗaukan 'ya'yan nasu wa'annan jirajiran 'ya'ya da ba su ba a kula da su ba, wai a kai su bara. Akwai Allah, akwai kuma ƙiyama, za kuma mu je mu tsaya sai kuma Allah ya tambayi kowa. To, na baje kamar na kama wa'azi ko? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.